Masu kallon mu a channels ɗinmu na YouTube, wato Salinga TV da kuma Salinga Pi Network, sai masu kallon mu a Zongo TV da ke gudanar da shirye-shiryensu a satellite, wanda Salisu Mai Kankan yake jagorantar wannan gidan talabijin da ke Ghana. Sai masu kallon mu a Facebook page mu kenan, shafukanmu na Facebook, akwai Salinga TV, akwai Salinga TV English, sai kuma channels ɗinmu na TikTok da kuma dukkanin dai inda kuke kallon mu. Assalamu alaikum, ina mana barka da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To alhamdulillah, abubuwa suna ta ƙara tafiya a masu mu'amala da Pi, abubuwa suna ta ƙara ci gaba, musamman ma a ƙasashe da suka ci gaba a wannan harka na Pi, irin ƙasashen Amurka da Asiya da ainihin sauransu, I mean nahiyoyi na Asiya da Amurka da sauransu. Idan muka duba za mu ga alhamdulillah mu ma a nan Afirka, a Najeriya da waƴansu ƙananan kuma ƙasashe na Afirka maƙwabtanmu, za mu iya cewa babu shakka videos ɗinmu suna tasiri. Za ka ga shagon aski ne, shagon da ake saida wake ne, shagon da ake saida kaza, har doya ne, kaza kaza. Alhamdulillahi sun fara bi, ma'ana sun fara sayar da kayayyakinsu a farashi na GCV. Wannan za mu iya cewa ci gaba ne. Shi yasa na ce muku jaririn nan da aka haifa ana ririta shi ne, ana ba shi tarbiyya ne. Irin abincin da kake ba shi da kulan da kake ba shi, to shi ne zai sa ya saurin girma ya tashi. Idan muka kwatanta da sauran ƙasashe, waƴansu jaririn nasu har ya ma fara ma koyon zama. In fact, waƴansu ma a zaune ma yake, akwai wanda ma yana nan yana rarrafe ne. Waƴansu ma za mu iya ce muku tuntuni ma jaririn su a gurin su har ya girma. Saboda abubuwan da ake buƙata a gurin shi yana nan yana aiwatarwa. Shi yasa muka ce kowace ƙasa da yadda take gudanar da al'amuransu. Wani shugabana yake ce mana lokacin da yake ba mu misali da Najeriya akan Independence Day. Muna mishi interview ne cewa yaya yake ganin ci gaban Najeriya a harkan samun ƴancin kai. Yace eh, mutane ba sa gane yadda al'amura suke gudana ne. Kowace ƙasa sai ya kwatanta mana da mutane yadda hankalinmu zai gane. Yace wani siriri ne, wani dogo ne, wani gajere ne, wani mai ƙiba ne, wani kuma wada ne. Sai aka sa su a layi ɗaya, sai aka buga bindiga aka ce ku tashi ku yi gudun fanfalaki. Za ka ga mai dogon ƙafa in yana da kuzari za a yi sa'a shi zai iya wuce kowa ma. Ka gani? In aka samu a'a wannan gajere ne amma yana da saurin gudu, zai iya wuce wancan dogon zangalolo mai dogon ƙafa. In aka samu mai ƙiba, to ka ga shi ba ma sa shi a lissafi, gudun nashi sai dai a hankali. Yace to muna cewa akwai ƙasashen da aka ba mu ƴanci tare da su a Najeriya, amma irin su maybe India, ina ne ina ne, sun wuce mafi wurin ci gaba da makamantansu. Sai ce to mu kwatanta da irin waɗannan siffofi na mutane da ya ba mu. To haka shi ma tafiyan Pi yake. Waɗanda suka ɗauke shi da gaske ne, to za ka ga kullum kuna gani a social media ana cinikayya, ga kasuwa ma kawai Pi ne kawai. Ga inda za ka je ka sai mota da Pi, ga inda za ka je ka sai shinkafa, ga inda za ka je ka sai kayan masarufi ma dai gaba ɗaya duka. Kullum muna gani a social media. To amma abin godiya ga Allah shine a nan Afirka, a nan Najeriya muna ganin su nadiran ba su da yawa. To amma ina tabbatar maka wata rana za a wayi gari duk inda ka je wani shago za ka ga kawai Pi, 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 Pi. Ma'ana muna karɓan Pi, muna karɓan Pi. To daga nan ne fa ido zai raina fata. Kun san dalili? Waɗanda suka sayar da Pi ɗinsu masu ma'ana, tunda har yanzu akwai masu amfani da kalmar sayarwa, tunda har yanzu ana kira na, dan Allah dan Annabi ka taimake ni, ina da matsala ne, ina so in sayar da Pi ɗina. Waye ya gaya maka ba wanda ba shi da matsala a Najeriya? Ni da nake muku wannan magana ina da matsaloli, amma dai Allah bai bani iko na siyar ba, na riƙe daidai gwargwado. Waɗanda muke da matsalan da su a ta ba su haƙuri har a kai magaci, su ma za su amfana nan gaba. Yawwa, domin za su ce kai wane fa, ka tuna fa baka bani kuɗin hayan gidana ba kuma har na maka haƙuri. To za ka tuna, za ka iya cewa eh gaskiya landlord ɗina mutumin kirki ne. Kai landlord bismillah. Ƙila shi ma ba ma landlord ba ne, caretaker ne, an ba shi kula da gidan ne. Kana iya mishi abin arziki ka ce bawan Allah nan gaskiya kana da kirki. A Hajiya Jummai, lokacin kike bi na bashi gaskiya kin yi haƙuri. To yanzu alhamdulillahi Abubuwan da nake gaya miki gashi nan sun tabbata, yanzu ni mai kuɗi ne daidai gwargwado. Haƙurin da kika yi, yau za ki ga amfanin shi. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka yanda muka tafiyar da Pi ɗinmu, haka za mu girmar da shi. So yanda muke ganin shagunan aski ana nan ana nan, hatta alayyaho da na nuna muku gashi an siyar da shi da Pi. To nan kuwa ko ba za ka je kasuwa ne wuraren masu tumatir, za ka ga kowace mai tumatir ita ma ta sa Pi ɗinta, shikenan. A lokacin za ka tabbatar da duk irin abubuwan da muke gaya maka cewa eh, da gaske ne, saboda ita riga ta san lambun da za ta je ko kuma gonar da za ta je ta ba da Pi a ba ta buhu tumatir, a ba ta kwandon tumatir nake nufi. Ya riga ya san cewa eh, in na sai da kayana, ga inda zan je in ba da Pi a bani kaya in zo in sayar da Pi. Su ma can ga inda za su je su ba da Pi a ba su. Wannan shine muke ta ƙoƙari muna ta developing. Ka gane? So kada a yi cewa ai har yanzu, no, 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 it's growing, it's growing. Yawwa, saboda haka a kwantar da hankali. Investment group ɗinmu kuma muna nan muna underground. Da zaran investment group ɗinmu ta fashe, to insha Allahu rabbi kowa zai sha mamaki. Eh, kowa zai sha mamaki. Za a ce eh, to lallai wannan abu da gaske ne. Wanda suka je suka wance kalar da Pi ɗinsu, a lokacin kuma ido zai raina fata. Ƙila za ku tuna maganganun da muka gaya muku cewa haƙuri za a yi. Eh, haƙuri za a yi. Wallahi ko jiya nan wani ya kira ni. Ni wallahi tallahi account ɗin ma gaba ɗaya zan siyar. Na ce to, gaba ɗaya? Eh, wallahi ba za ka gane ba ne Salinga. Eh, ba zan gane ba, tsakani da Allah ba zan gane ba. Gaskiya ba zan gane ba. Mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake zubar mishi. Amma mu iyaka tsakaninmu da ku shawara ce. Eh, faɗakarwa ce wanda yake mun san nan gaba za a gani, kamar yadda ake ta maimaita mana kurakuran da masu Bitcoin suka yi. Ai muna gani, duk da lokacin social media bai riga ya yi yaɗu ba irin wannan, amma dai muna gani. Gashi wanda a kullum sai a sa hotonsu, misali ya ɗauki Bitcoin 10,000, ya je ya bashi pizza. Allahu akbar, ya zama abin tausayi. To kaga kai ma haka ka ɗauki Pi ɗinka. Gashi na ga wani ma ya je ya sai mashin, ya ɗauki Pi 50 ya je ya sai mashin, yana ta murna. Muka ce alhamdulillah, ba komai, ba da ɗan watanni kaɗan, ba ma shekara ba, za ka gane cewa ka yi da na sanin ba da Pi 50 akan mashin. Sai lokacin da ka ga an ɗauko wata mota dan ƙarbiya mai numfashi, an ce wannan motar Pi ƙwara ɗaya ce da ɗugunni, za ka ce ya ni da na ba da Pi 50 aka bani mashin, amma ga wannan motar an ce Pi ƙwara ɗaya. To a nan za ka gane cewa ashe abubuwan da su Abubakar Sadiq rikicin kuɗi, su Adamu Jaja, su Dr. Sani na Katsina, su wane ne wane ne suke faɗa, ashe gaskiya ne. Lokacin kuma it was too late. Ko an ce it was too late to cry when the head. Yawwa, so muna fata waɗanda suke bibiyan mu a bi abin a hankali, a yi haƙuri. Akwai wani bawan Allah da na ga hotonka ka ɗauko hatsi a kwale-kwale, kake gaya min cewa ya za a yi. Za mu gaya maka yadda za a yi, domin shi ma yana so zai sayar da hatsin shi ne da ainihin farashin Pi. To kun ga abin da nake gaya muku ya fara wanzuwa. Musamman ya kira ni ya ce min ga hatsi nan zai kuma siyar da Pi. Ka gani? Akwai wani mai nama shi ma ya ce zai raba rabi ne, rabi Pi rabi kuɗi. Haka ake so. Ga wani ya ce min shi ma shaddoji ne ga abun nan. Ga wanda shi kuma idan za ka yi tafiya ƙasan waje, idan za ka yi shatan mota, idan za ka kama hotel, idan kuma za ka yi shatan private jet ne, bayan sallan nan za ku ji mu, za mu tattauna da shi insha Allahu rabbi, shi ma da Pi. An je gurin ko ba a je ba, kuma a nan Najeriya yake. An je gurin ko ba a je ba. Mahaƙurci jama'a mawadaci. Wallahi kun ga Pi ɗin nan ko, kar ku yi wasa da shi. Kar ka bari ka rasa Pi ɗinka, ka zo ka yi da na sani. Allah ana nuna kana cewa wannan fa da ba mai Pi tare muka yi Pi. Allah da gaske kun yi Pi? Yace wallahi tallahi da na shi ma ai wajen ya tara Pi wajen 2,000. Ai tuzun ɗanka ana gulman ka. Ka gani, ka zama abin dariya. Kaji an ce da da ai babu daɗi kuwa. Ka gani? Kaji an ce ai da kaza ne, wato yanzu fa ba haka labarin yake ba. Saboda haka mutanenmu, musamman ma 'yan community ɗinmu na Salinga TV Pi community, muna godiya da irin shawarwarin da kuke bamu da kuma irin gudunmawar da kuke bamu na bibiyan duk videos ɗinmu da kuma shawarwari, musamman ma yanda za ka ga an kai ƙarfe Ko da yake Ramadan ne, za ga an kai ƙarfe 2n dare ana tattaunawa a wasu groups ɗin. To muna fata a riƙa tattauna alkhairi kuma ana kawo shawarwari na alkhairi. Da fata Allah ya taimake mu kuma ya ba mu sa'a mu sha ruwa lafiya.